Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da fatan kun sha ruwa lafiya, Ubangiji Allah ya amshi ibadunmu ya sanya mu daga cikin bayin shi ‘yantattu. Gidan ya Hauwa muka shiga da salama, na buɗe labulen falonsu da ɗanta babba na fara cin karo zai fito. Yana ganin mu ya saki ihu yana faɗin, "Ga Momi Kadi." Murmushi ne ina kamo shi na ce, "Lawal, kai ne ka girma haka, ina ‘'yan uwanka?" Ya ce suna ciki. Jin ihun yaron ya sa ya Hauwa ta fito daga kicin ɗinsu tana faɗin, "Sai yau kika ga damar zuwa gidanmu? Haba dai yaya Hauwa, ke ma kin san ba halina ba ne hakan. Na dawo da gajiyar karatu ne wannan karan, na ɗan tsaya in huta." Mansur ne ya gaida ita, ta ce, "A'a Mansur, tare kuke tafe da antin naka ashe?" Na ce, "Ai kin san mutumina ne shi." Nan dai muka zauna a falon shi wanda ke buƙatar gyara, ba halin yin hakan gare su don yanayi. Ranar ni na girka musu abincin rana a gidan, yaran suna ta murnar kasancewa tare da mu. Bayan na gama na gyara mata gida, don haka take ba gwanar gyara ba ce ita, amma idan ka ganta a waje sai ka ɗauka ko a gidanta haka take da tsafta. Ranar sai magariba muka koma gida, na samu Daddy yana faɗin rashin dawowar mu da wuri gida. Muna shiga ya mayar da faɗan da yake wa mama a kanmu, me yasa na bari na kai wannan lokacin ban dawo gida ba. Idan na fita kada in ƙara kai dare hakan ba mu dawo gida ba. Kaina yana sunkuya ƙasa na amsa da to Daddy, daga haka ya fita daga gidan rai a ɓace. Buta na ɗauka na je na kewaya na dawo na ɗaura alwala don har an sallama sallah a lokacin. Sai da na idar da sallah na gaida mama da gida da take ɗakin da zaune saman sallaya tana jan tasbaha. Ta ce, "Khadija, me yasa kuka kai wannan lokacin a waje haka? Kika bari har magariba ya yi muku a waje haka, baki san ba a son fita a wannan lokacin ba, bai da kyau ba?" Mama, ku yi haƙuri, ba zan ƙara kai hakan ba. Tsayawa na yi gyara ma Hauwa gida shi ne ya sa muka yi wannan lokacin a can. Tsaki tai tana kawar da kanta tare da faɗin, "Ita kenan malalaciya. Ba ta iya gyaran gida, kullum sai dai a yi mata. Ina amfanin a ganta a waje fes amma a gidanta baya ƙulluwa. Ban san inda ta ɗauko wannan halin nata ba. Ni dai na san na koyar da ku abin da ya dace. Ko da kun kama ɗakin ku za ku iya kulawa da yi. Amma sai dai kayya ba ta ɗauki wannan tarbiyyar da na ba ku ba ita." Wanka na shiga don in ji daɗin kwanciya saboda yau na aikata a gidan 'yar uwar tawa. Bayan na fito na tayar da sallar isha'i. Mama ta turo yaro wai idan na gama in je in ɗibi abinci. Na ce a ƙoshe nake, mun ci abinci a gidan yaya Hauwa kafin mu dawo gida. Wani yaro ne ya shigo yana sallama da ba zan iya shaida muryar yaron ba, yana faɗin wai ana sallama da Khadija a waje. Da mamaki daga cikin ɗakin da nake nake tambayar yaron ko waye, ya ce shi ma zai wuce ne ya aiko shi, don haka bai san ko waye ba. Je ka ce da shi ta yi barci. Yaron ya fita can sai gashi ya dawo yana faɗin cikin ɗaga murya wai ya ce ki yi haƙuri ki zo minti 2. Na fito daga ɗakin ina faɗin, "Ba na ce ka ce da shi na yi barci ba ne?" Yaron ya ce na faɗa mishi, ya ce in dawo in faɗa miki haka. Zan sake magana mama ta ce da yaron ya tafi. Gani nan zuwa, ta ce ki je ki ga ko waye. Kika san dan me ya zo gurinki? Wulakanci baya da kyau ina faɗa muku. Hijab na ɗauka na aza a saman rigar da ke jikina na fita. Tun daga nesa na gane motar Mahmud ta ɗazun da ya ɗauke mu da shi. Mamakin abin da ya dawo da shi nake yi da wanda ya nuna mishi gidan namu. Ya zo yana gani na ya fito daga motar zuwa gurina. Bayan mun gaisa ne ya ce, "Kin yi mamakin gani na yanzu ko?" Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce, "To ki bar mamaki. Dan abin jiya na dawo miki da shi. Dan abin jiya na dawo miki da shi." Da sauri na ce, "Me kenan?" Sai da ya murmushi ya ce, "Khadija kenan. So mana da ƙaunarki. Khadija, dan tun ɗazun da na ganki na kasa natsuwa. Tun ɗazun na kasa control ɗin kaina a kanki. Abin ya dawo min sabo yanzu a raina." Mahmud kenan. Abin da ya wuce ai ya riga da ya tafi, dan ni kuma sai na ji yanzu sam baka kwanta min ba a raina. Da sauri ya ce, "Saboda me Khadija?" Na ce, "Halinka bai min a yanzun ba. Dan ba zan ƙara yarda ka sa min miki a zuciyata ba. Ka san ina son ka da farko Mahmud. Sai da ka bari na gama yarda da kai ka gudu ka bar ni. Babu bayanin komai daga gare ka. Allah ya taimake ni. Ni ba mai sa abu a zuciyata ba ce." Khadija, ba haka ba ne wallahi. Don ko da muka tare da ke already ina da mata. Ƙarawa nake son yi, sai kuma na je ma iyayena da maganarki.
Amma suka ƙi bani goyon bayan hakan dan ba sa son auri wacce ba yarenmu ba. Kin ga kuma ba zan ƙi maganar iyayena ba. Sai na ji kunyar komawa gare ki in miki bayanin halin da nake ciki. Katse shi ne da faɗin ba sa so na yanzu me ka dawo yi wurina kuma? Ya ce ina da damar yanzu in zaɓi wacce nake so. Tunda ina da yarenmu mutum biyu. Kai na girgiza tare da faɗin Mahmud, ka san tun farko ban ƙi ka ba, kai da kanka ka guje ni, yanzu kuma ba ka da bakin cewa ka dawo gare ni. Ko banza na farko ba zan shiga inda ba a so na ba sai na biyu yanzu. Ni me zai kai ni wurin mai mata biyu in ba ɗaukar magana ba? Dariya ya a lokacin da faɗin Khadija kenan. Wato kin mayar da laifin a gare ni ni ɗaya. To na ji na ɗauka kuma ki kwantar da hankalinki. Ba a gida ɗaya zan ajiye ki da su ba. Don haka ya min haƙuri mu ci gaba kamar yadda muke da. Dan son ki yana so ya min illa a rayuwata. Mahmud, gaskiya sai dai ka yi haƙuri don ba zan iya ba yanzu. Gidanka ya fi ƙarfina. Da sauri ya ce what? Na ce yes, I mean it. Dan ba zan ɗauki wannan risk ɗin ba da hankalina ina ji kuma ina gani. Shiru ya ɗan yi na ɗan wani lokaci kafin ya ɗago kai ya ce it's okay na ji. Amma za ki yarda ina kawo miki ziyara lokaci-lokaci? Dan ban sani ba ko da rabona a ciki. Da dai ka yi haƙurin kamar yadda na ce da kai zai fi kyau. Dan ba na son ka dinga wahal da kanka. Ya ce ke kika ɗauke shi a wahala. Ni abin da nake so ne na damu da shi. Don haka ban haƙura ba. Ki sani. Na ce wannan kuma matsalar ka ce, ni dai na faɗa ma gaskiya. Bai daɗe ba muka yi sallama na ya tafi. Ya shigo gida alwala ne na gabatar da shafa'i da wuturi. Na samu wuri na kwanta. Amma ranar sai barci ya gagari idona saboda tunanin da ya min yawa a lokacin. A raina na ce o ni Khadija haka rayuwa zai kasance kuma sai masu mata ne ke zuwa ne nema na, ni ban san ko me ya kawo hakan ba gare ni. Gashi ni kuma ban da sha'awar aure namiji mai mata. Dan ba na son yawan fitina daga ana yi a gidajen masu mata. Na san da laifina ne. Na san laifina ne ƙin kula samari amma yanzu ban san dalilin rashin samun su ba. Da haka har barci ya ɗauke ni ban sani ba. Matafiya Umara sun sauka lafiya, don haka 'yan uwa da abokan arziki suke shigowa gaida shi gidan. Shi wanda suke shigowa gaida shi gidan wanda wasu mutane ke zuwa ba don sanin halin matar gidan da suke yi ba. Sai waɗanda zama ma dole sai sun zo suke zuwa gaida shi. Bata san cewa Fati ta koma ɗakinta ba sai a bakin wani abokin shi da ya zo. Yana mishi sharrin yaushe zai leƙa can Kaduna. Ya ji an ce Fati na gidan shi yanzu. Wani kallon mamaki ta aika wa AA ɗin sai da ya sha jinin jikin shi don ya san akwai rikici babba yau a tsakaninsu. Dakewa ya yi kamar bai ganta ba ya ci gaba da hira da abokin shi. Sai dai hankalin shi yana gurinta duk abin da yake yi ɗin bayan tafiyar mutumin. Tun a falo ta fara tambayar shi Fati ta dawo gidanka ne baka faɗa min ba? Ya ce ta dawo suna nan gida yanzu haka. Shewa ta tare da miƙewa tsaye tana faɗin haukar banza kenan. Yadda ta dawo haka za ta koma inda ta fito. Wannan kuma maganar ki ne. Dan dama ai ba wanda ya kore ta, ita da kanta ta ga damar fita yanzu kuma ta dawo. Ta ce ashe ko za mu zuba da ku mu gani a gidan nan. Ke ba na fa son haukan nan naki na banza. Fati baƙuwa ce a gare ki ko yanzu ne na fara zama da ita? Zaman ki na nan Abuja, ita kuma yanzu bayan shekaru ta zaɓi zama Kaduna ita da yaranta. Don haka ba na son jaye-jayen wani matsala da ma zai kawo mana tashin hankali ba gaira babu dalili. Yana faɗin haka ya miƙe ya haura sama ya bar ta a falo cike da mamaki. Hali irin na Nafisa da ba ta iya ɓoye kishinta. Satin shi biyu a Abuja yana hutawa ya kama hanyar zuwa Kaduna gida don ya hana kowa ya zo daga can. Ya ce yana nan tafe. Nafisa bai ta yarda da cewa iyayen shi zai tafi gani ba. Ta shirya wata za ta tafi ba yadda ya iya dole a tare ita ya tafiya. Tunda suka shiga garin ta hana komai a tsakanin shi da Fati ɗin. Bayan gaisuwa ba ta yarda komai ya ƙara haɗa su ba. Don ko abincin da Fati ta gama sai cewa Nafisa ta yi abincin ya mai nauyi ba zai ci ba. Suna zaune da dare tana ƙoƙarin hana shi shiga wurin Fati da ƙissa da iya yi. Wayar Hajiya Mama ya shigo mashi, nasiha ta yi mai sosai wanda ya kashe mai jiki inda take mai tuni da cewa ya tuna haƙƙin kowacce yana a kan shi. Don haka ya daure ya ba wa kowa haƙƙinta. Bayan sun gama waya ne da mahaifiyar shi bai wani ɗauki lokaci ba ta ga ya miƙe da sauri take tambayar shi ina zai tafi kuma. Kai tsaye ya ce mata gun Fati zan tafi.
Bata iya ɓoye ɓacin ranta ba ko kaɗan, ta ce bai isa ba. Dan tare suka zo, Fati ta bari idan bai zo da ita ba sai ta kwana da shi. Ya ce a gurin ku haka ake yi wannan dokar? Ya ce a gurin ku haka ake yin wannan dokar haka? Wai Nafisa, me kika ɗauke ni ne? Kamar wacce ta haife ni zaki dinga bani umarni kai tsaye? Bai sake kula ta ba, ya shige sashin Fatan kamar yadda ya yi tsammanin hakan ya same ta. Sun yi barci da yaranta a saman gadon ɗakinta, tana sanye da kayan da ta wuni da shi a jikinta tun da suka zo. Ya daɗe tsaye a kansu, bata san ya shigo ɗakin ba sai da ya ɗan bubbuga mata ƙafa ta farka. Ina zan kwanta? Ya ce da ita. Kai tsaye ta ɗan wartsake idonta da take yi daga nauyin barcin da ya fara kama idonta ɗin. Sai ta ce ɗakin ka fa? Ya ce Nafisa na cikin ɗakin, kin sani. Miƙewa ta tana gyara ma yaran kwanciya tare da gyara ɗan wurin da ta bar mishi ya kwanta. Kallon ta ya daga inda yake tsaye yana tambayar ta wai ɗakin su fa da kika dawo da kwanan mu da kwanan su nan, kamar ba za ta ba shi amsa ba. Sai can ta ce ban san a nan za ka kwana ba ai. Tare muke kwana tunda ba kowa a gidan. Tsaki yana hawowa gadon ya takure kanshi guri ɗaya kamar mai ƙyanƙyamin ɗakin. Amma kin san hakan ba daidai ba ne, na sha faɗa miki haka. Kwana da yara a ɗaki ɗaya. Banza ta da shi ba wai banzan ba ne ya sa. Banza ta da shi ba wai banzan ba ne, ya sani halinta ne dai ne na kasa kulawa, haka take da ita koyaushe fuska ba fara'a. Tun da ya samu barci ya ɗauke shi bai farka ba sai ƙarfe 4:30 na asuba. Da bugun ƙofar Nafisa ke musu. Da bugun ƙofar Nafisa ya tayar da shi a firgice. Tambaya yayi yana zura riga a jikin shi, ta ce ita ce. Ya buɗe ƙofar. A maimakon ya buɗe ƙofar yana tambayar lafiya, take cewa da shi Hanan ce ba ta da lafiya, ba su yi barci ba. Kallon yarinyar da ke sakale a kafaɗar ta yi tare da faɗin ta miƙo mishi ita. Sai ya ta mai wani kallo ta ce ka ƙarasa fitowa daga ɗakin mana. Murmushin gefen fuska ya sauke kafin ya fito ɗin, muryar Fati ce take tambayar me ke damun yarinyar ne. Kada ki soma ki taɓa min ‘yata yanzu ranki ya ɓaci a gidan nan. Tana faɗi tare da watsa mata harara da sai da ta ja jikinta ta koma daga bayan shi. Karɓar yarinyar ya yi nufi falon ƙasa da ita, suna biye a bayan shi dukansu. Ruwa ya fara ba yarinyar ta sha sosai tare da ajiyar zuciya. Ta lafiya a jikin shi. Ɗakin da bai koma ba kenan ya zauna nan falo da yarinyar da ta koma barci a jikin shi. Tana sauke ajiyar zuciya. Jiyawa Fati ta koma ɗakinta don ta san kaɗan ne daga cikin sharrin Nafisa. Ko ba yarinya a tsakaninsa haka take musu idan zai kwana a ɗakin Fati ɗin. Ta ce ba ta da lafiya, ƙarshe a ɗakinta zai kwana. Na haka ta juya abin da ta je ta kwanta, ba ta ƙara ganin shi ba har rana. Breakfast ɗin da ta haɗa mai bai ci ba. Wani aka kawo musu daga gidan auta. Aminiyar Nafisa ɗin ce. Haka Fati ta ta haɗiyar baƙin ciki da wannan zuwan nasu, ita da ganin miji. Sai dare idan zai kwanta zai lallaɓo ya dawo ɗakin ya kwanta. Da safe ya fice kuma. Ranar Nafisa ta ce ita ce za ta yi girki. Dole Fati ta ƙyale ta ta yi yadda ranta ke so tun da har mijin ma ya biye mata. Ita yanzu burinta shine ta zauna a cikin yaranta kawai su girma a tare da ita. Nafisa bata shiga gaida surukanta ba balle su ga 'yar jikar tasu da ta haifa da ɗansu. Sau ɗaya ta shiga gaida su ana gobe za ta koma, bata ba kowa 'yarta ba. Su ma ba su taya za su ɗauka ba. Sai kuma abin ya ɓata mata rai don yadda ta shirya bata sami yi ba. Sai ta jawo haushin basa da ita da suka yi ta koma faɗin wai yanzu har ƙiyayya da suke mata ya shafi 'yarta jikarsu. Hakan ya sa AA ya ji haushin abin da suka yi mata a ran shi har ya kira Momi yana faɗa mata abin da suka yi wa Nafisa da 'yar shi, bai ji daɗin hakan ba. Dan ba halin ya kira mahaifiyar shi ya faɗa mata, ya san kwanan wasan yanzu za a ji su da ita. Idan ta fara mai faɗa ya sa shi kiran Momi. Momi ta ce da shi baban gida, ka san halin matarka fa. Ta maƙe ‘yarta a jikinta bata ba kowa ba, mu ne za mu karɓa ta mana wulaƙanci. Amma mun yi kuskure, gaba za mu gyara insha Allah. Bayan kwana 4 suka koma Abuja tunda suka kama hanyarta. Ta washe ranta da ya rasa gane mata da suke a Kaduna. Yanzu kuwa kamar ba ita ba sai hira take jan shi a motar tana faman dariya. Tana kuma wasa da ‘yarta da ke zaune a cinyar babanta ɗin. Tunda ya dawo ta samu kansa da kyau, sai dai abin da bata sani ba yanzu asiri bai fiye tasiri ya ɗauki lokaci a jikin shi ba.
Don maganin tsarin da Malam na Zaria ya bashi. Kuma abokin shi Yusuf bai zauna ba a kan shi, yana tsaye da al'amarin shi. Haka ma mahaifan shi suna tsaye da mishi addu'a sosai yanzu. Yau tun da na dawo daga Islamiyya nake kwance, ba wai don ban da lafiya ba. Sai dai ina jin jikina ba daɗi ne, ko aikin gida da nake taya mama ba na iya taya ta. Barci ne sosai a ranar, can zuwa rana yaro ya shigo yana faɗin ana sallama da ni a waje. Mama ta shigo ta tada ni tana faɗa min wai ina da baƙo a waje. Miƙewa ne da ƙyar dan barci da ke idona. Ban tsaya gyara fuskata ba na fita daga gidan haka nan. Mahmud ne zaune a motar shi da yaran shi biyu. Na iso inda suke ina gaida shi a bayan mota. Na buɗe inda yaran suke zaune. Inda yaran suke zaune na zauna ina gaida su tare da tambayar su yaya makaranta. Kafin yaran su bani amsa ya jefo min tambaya, yaya na ga fuskar ki haka? Kuma ko baki da lafiya ne? Ya tambaya. Na ce daga barci na tashi yanzu. Ba tare da na kalle shi ba hannu na miƙa wa 'yar ƙaramar yarinyar da ke sanye cikin uniform ɗin Lemo da ke sanye cikin uniform ɗin Sheikh Lemon, sai yarinyar ta noƙe ta ƙi zuwa. Tambayar ta na yi yaya sunanta, ya ce Sadiqa, ɗayan kuma Nasir. Ina taɓa ƙafar yarinyar na ce za ki ci biskit, ta ɗaga min kai, na ce to sai kin zo wurina. Sai ta ƙara maƙewa. Ina zuwa na ce da shi ciki na. Ina zuwa na ce da shi bari na koma ciki na kwaso musu kayan ƙalama na yara wanda na dawo da shi muna ci da ƙannena. Na fito riƙe da leda a hannuna na miƙa wa yaran, da sauri suka karɓa. Nan dai muka taɓa ‘yar hira, ya ce zai mai da yaran gida daga Islamiyya ya ɗauko su. Muka yi sallama ya tafi. Bayan sun isa ma sai da ya kira ni muka taɓa hira, ya kashe wayar tare da faɗin zai zo amsa. Ya ce zai zo wurina, na ce na hutar da kai, kada ka wahal da kanka. Ya ce to za mu yi waya, na ce sai na ji ka. Aikin gida na taya mama, ta koma falo tana kallo, sai da na gama zuwa dare na shiga ɗaki na samu wayar Mahmud. Har six miss call ya kira ban ɗauka ba. Kiran layin shi ne aka ɗauka, ban tsaya saurare ba na ce ina waje. Na ce ina waje ne ina aiki, ban ga kiranka ba. Ban ƙarasa magana ba na ji muryar mace tana faɗin ke wace ce da za ki kira lambar mijina? Kin san ko waye Mahmud kuwa? To bari ki ji, daga yau kada ki sake shiga harkar mijina. In ba haka ba zan sa a yi maganin ki a garin nan. Shiru na ina saurara ta sai da ta gama na ce ke kuma wace ce a gurin Mahmud ɗin? Bari ki ji, ki sani ba dan ki ke kaɗai aka yi shi ba. Daga yau ki gyara kalamanki, in za ki magana akan shi ki dinga cewa mijinmu. Ina faɗin haka ban tsaya jin haukarta ba na kashe wayar ina dariya. Na ce banza mahaukaciya. Ni mijinki baya a gabana yanzu. Da kin ga tsiya wallahi. Bai kira ni ba, ni ma ban kira shi ba, sai bayan kwana 2 sai gashi ya aiko kirana. Wai a ce Mahmud ne. Na ce a ce ban samun fitowa, aiki nake yi. Mama ce ta sa min baki, dole na tafi. Na ci karo da ɗan aiken ya dawo ya ce don Allah in yi haƙuri minti 2 kawai zan yi. Tare muka koma da ɗan saƙon, na same shi zaune a cikin motar shi yana duban wayar shi. Ƙarasowa na ya fito yana washe baki. Fuska ta a ɗaure na gaida shi, magana yake na ƙyale shi, sai ko mm ko mm nake ba shi amsa da shi, kaina a ƙasa. Ina danna wayata. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.